Mata biyu daga cikin mutane takwas da aka sace a jihar Sokoto sun haifi jarirai mace da namiji a yayin da suke tsare a hannun masu garkuwa da su. An sace su ne makonni 7 da suka gabata tare da wasu 'yan uwansu shida daga ƙauyen Takatsaba da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Jaridar Punch ta rawaito cewa mutanen da aka sace sun haɗa da mata biyar da maza uku, duk daga gida guda. Rahoton ya ce 'yan bindigar sun kai farmaki ƙauyen inda suka yi awon gaba da su tare da kashe wani dattijo a lokacin harin. Majiyar ta ƙara da cewa kisan dattijon ya bar wasu ƙananan yara marayu. Ya ce iyalan sun biya sama da naira miliyan 8, ba su kai naira miliyan 10 da 'yan bindigar suka buƙata ba. Kazalika uku daga cikin waɗanda aka sace, ciki har da wata mai shayarwa, sun tsere daga hannun 'yan bindigar. Samari uku da mata biyu na nan a hannun 'yan bindigar. Iyalansu sun buƙaci hukumomin tsaro da gwamnati su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a yankin domin ceto sauran mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto DSP Ahmad Rufa'i ya ce ba su da masaniya kan lamarin domin mazauna yankin ba su kai rahoto ga 'yan sanda ba. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.